الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Ya mun zo wajen karatu. Ina gajiya? Ya sha ruwa.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Kama da sai na tashi zan bugo maka.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahalicin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo da mu wannan masallaci namu na biyu, masallaci mai albarka a wannan gari, garin Jimeta cikin jihar Adamawa. Muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka wanda Allah ya aiko shi rahama ga dukkan talikai, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Manyan malamanmu waɗanda muke ta yi musu addu'a, Shehu Usman ɗan Fodiyo da shi da ƙaninsa Shehu Abdullahi Gwandu da Sarkin Musulmi Bello da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da kuma almajirinsa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da dukkan malaman jihadi wanda aka ba su tutoci, muna yi musu addu'a Allah madaukakin sarki ya yafe musu kurakuransu, ayyukan da suka yi na jihadi na jaddada addinin musulunci a wannan nahiya, muna roƙonka madaukakin sarki ka saka musu da alheri, ka nauyaya musu mizaninsu. Shugabanninmu wanda muke tare da su ana ta gwagwarmaya faɗi tashin karantar da mutane addini a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa himma da ƙwazo da ƙarfin gwiwa da lafiya da jajircewa akan gaskiya, da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu masu taimakawa, majalisar agaji da majalisar gudanarwa, da kwamitoci waɗanda suke taimakawa Da bayin Allah masu taimakawa da addini, masu taimakawa da dukiyarsu da ilimin da Allah ya ba su da fahimta da matsayi a gwamnati ko a kasuwa ko a kamfuna ko a ina ne, duk inda mutum yake taimakawa addini, muna yi masa addu'a Allah madaukakin sarki, yanda muke faɗuwa muna tashi tare, Allah ya haɗa mu a cikin aljannar Firdausi baki ɗayan mu. Yau wannan wuni na Litinin shine wuni na 7 na wannan wata, watan Ramadan, wata na 9, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42. Kuma wannan wuni na Litinin yana daidai da ranar 20 da ko 18 ga watan 4, 19, yau 19 ga watan 4, watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ta kuma sun ce yau shekara 2000 da shekara 21, idan haka din ya inganta, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau ya kai shekara 2000 da shekara 21 kenan. Idan ana biye da mu cikin wannan sura mai albarka, wato jiya mun gangaro kenan sai lokaci ya ƙure mana, insha Allah tabaraka ta'ala za mu tashi akan aya ta 83. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Kafirai ranar tashin alkiyama, wanda aka bautawa da wanda ya bauta duk, sayakununa alaihim didda, za su zama kishiyoyin juna. Wato kenan kowa zai yi ta zargin ɗan uwansa, kai ka sa ni, ni na sa ka, ni ban baka hujja ba, da sauransu. To Ubangiji ya ce, alam tara, baka gani ba ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna arsalna shayatina, mu mun aiko shaidanu, alal kafirina, suna wakilci da zagi wa kafirai, suna taimaka musu, tahudduhum, suna zaburar da shi, adda zaburarwa. Wato sai kaga malamin shaidanin malami, shaidanun aljanu suna taimakonsa. Sai kaga yana yin waɗansu abubuwan mamaki, yana faɗin abubuwan mamaki. Idan ya je ya samu 'yan siyasa wanda ba su da aƙida, to shi kenan sai ya ruɗar da su, ya ce ni ne na baka wannan matsayi, ai in ba don mun yi addu'a ba, saboda haka ba za ka samu ba, ai wani ma ya so ya yi maka kaza, ai saboda haka sai ka tsaya, sai ka kawo kaza da kaza, mu yi addu'a iri kaza, ko kuma mu je Makka ko mu je Madina, yana so ya je aikin haji kenan, ya je ya yi masa addu'a da sauransu. Su hana su dogaro ga Allah. Kuma shi Allah mai girma ɗaukaka ai baya yin kuskure. Idan ya baiwa mutum matsayi, to shi kenan haka ne ya ga dama, kuma rabon wannan mutumin ne, babu wanda ya isa ya kawar da shi. To don saboda haka muke ta ƙoƙarin jawo hankalin 'yan siyasa da 'yan kasuwa da bayan Allah masu yarda da bokaye. Boka yana haɗa sharri a duniya, yana sa wato yana da wakilan shaiɗan wanda suke ta masa musu zaburarwa. Shaiɗan ya sa ya yi wasu abubuwan mamaki, kaga ya ɗauki wani kwano ya tarba a sama, sai ga ana zubo rubutun sha, ka rasa daga ina ne. Ko ya zo ya sa wani abu ya yi ta magana da abin, kai kana ji kana ce gaskiya ne. Ana cewa to gashi nan alhajin ya zo, menene za ku ce masa? A'a, za mu yi kaza. Ana magana da shaidanu. Saboda haka mai da hankali, Ubangiji yana aiko shaidanu zuwa miyagun malamai kafirai, suna zaburar da su zaburarwa wanda yake don halakar da jama'a. Allah ya tsare mu. Fala ta'jal alaihim.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Fala ta'jal alaihim, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar kai musu gaggawa a yi musu azaba yanzu.
Ka bari kawai kaga a yi masa wannan, a kore shi daga Makka, a zuba mahaifar raƙumi a kansa yana sallah, a kawo ƙaya da kaba a sa kan hanyar da yake bi, a zuba masa ƙarara yana sallah, duk ba abin da ba a yi ba. Allah ya ce masa kar ka yi ƙoƙo, falata jal alaihi, ba komi, kar ka yi musu gaggawa. Duk in kai roƙo aka kai addu'a, to Allah zai mai da martani, yanzu za a kife su ko a mai da su wa'insu abubuwa daban. Innama na'uddu lahum ko Adda, innama na'uddu lahum adda, muna ƙirga musu kwanaki ne filla filla kawai, shikenan ranan da ajalin su ya zo ko ranan da Allah ya sa wa'insun su za su musulunta sai su musulunta.
Adda.
Saboda haka ka bi su a hankali. Yawma nahshurul
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Akwai ranar da Allah zai tada muttaqina, mutanen kirki taqiyai, ilar rahmani, a tara su, a jera su, a yi musu zagi da jagora, ilar rahmani, zuwa ga Allah mai rahama, wafda, suna ƙungiya ƙungiya, ayari ayari ayari. Amma kafirai, wa nasuqul mujrimina.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Su kuma wato mujrimai kafirai waɗanda suka fanɗare wa addini, nasuqu, ba wai jagoranci za a yi musu ba, koransu za a yi yadda ake koran shanu, za a kore su ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, raddaddaddada, ana ta tafiya ana koransu, wanda yake so ya ɗan kaushe a dawo da shi a wirda, wato yadda ka san shanu in sun ji kishirwa kuma suka hango ruwa za su zo su sha, kuma ruwan sai an gangara shi ne su gangara, sai kaga suna gangarawa cikin wutar jahannama wirda. Allah ya tsare mu. La yamuddanna
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
La yamlikuna shafa'ata, wani gunki, wani malami, wani dodo, wani abu duka ba zai bai mallaki ceto a wajen Allah ba, illa man ittakaza inda rahmani ahada, sai dai wanda Allah ya riƙe alkawari cewa in kai kalmar shahada la ilaha illallah ta tseratar da kai ranar tashin alkiyama, to kai ma za a sa ka ceci wani. Akwai ceto a shafa'a amma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ceton iyaye ga 'ya'yansu, akwai ceton 'ya'ya ga iyayensu, akwai ceton maza ga matansu, akwai ceton mata ga mazajensu, akwai ceton malamai ga almajiransu, akwai ceton almajirai ga malamansu. Duk wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya sa ya samu tsira, sai ya tuna da nasa, ina wane na, ko wani abu ne ya tsare shi ya hana shi isowa gidan aljanna, gashi mu mun shiga aljanna muna jin daɗi, ni kuma na leƙa na ɗan bincika ban ga wane na ba, ban ga wana ba, ban ga ƙanina ba, wataƙila ban ga babana ba, ban ga matata ba, ban ga wane ba, ban ga wane ba, sai kai ta tunani. Sai Allah ya ce ka je ka ceci wane naka, ka je saboda kai ka tsaya bakin ƙofan wutan, mala'iku ka ce musu Allah ya aiko ni a fidda wane domina. To sai a zo a ce wa wane, eh, wanenka ya zo, Allah ya bashi izini, yau azaban da ake maka ta ƙare, ka fito. Sai ya fito, sai a je a wanke shi da ruwan alkausara, shikenan ya tafi gidan aljanna, a nuna masa gidan da zai zauna. Kaga kenan zumunci yayi rana, haifatayya ta yi rana, karantar da mutane yayi rana, almajirci da girmama malami yayi rana. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakaza inda rahmani ada. Wa qalu
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
To dama abin da surar take karantarwa, Allah bai riƙi da ba, amma kafiran nan wa qalu, sai suka ce ittakaza Rahman, Allah mai rahama ya riƙi da. Subhanallahi, laqad jitum shay'an idda. Ai hakika kun zo da wani abu iddan, abin ki, wanda yake kwata-kwata ma wannan magana da kuke cewa Allah yana da ɗa ba daidai ba ne. Takadu samawati
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Takadu samawati yatafattarna minhu, Sama ta kusa ta kekkece ta raurawa saboda an ambaci cewa Allah yana da ɗa. Wan shaqqal ardu ko, sannan kuma wato ya kusa ƙasa ta tsatsage domin an ce Allah yana da ɗa. Wata kirrul jibalu hadda, kuma duwatsu su faɗi su narke su yi ta gudana saboda an ce Allah yana da ɗa. Allah ba shi da ɗa.
An da'aw lirrahmani walada.
An da'aw lirrahmani walada, domin sun yi da'awa cewa Allah yana da ɗa, shi yasa sama za ta rikice, ƙasa za ta rikice, duwatsu da koguna za su rikice, don bai kamata Allah ya zama yana da ɗa ba, ba ma bai cancanta ba kawai, suna faɗa ne kawai. An da'aw lirrahmani walada. Wa ma yanbaghi
Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada.
Wa ma yanbaghi, ai ban cancanta ba, bai cancanta ba, bai ma kamata ba, ba yanbaghi ba ne lirrahmani, shi Allah mai rahama, ba daidai ba ne an yattakiza waladan, a ce ya riki da. Me zai yi da shi? Me Allah zai yi da ɗa? Ya taimake shi ko ya gan shi ya yi sha'awa ko me? In kullu man fi samawati.
In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda.
In kullu man fi samawati, domin dukkan abin da ke cikin sama, wal ardi, da abin da yake ƙasa, illa atir Rahman abda, ranar tashin alkiyama face abun ya zo wa Allah abdan, yana bawa. Kowa zai zo a bawan Allah ne, ba wai abun zai zo a wani malami ko wani mutunci ko wani abu. Kowa zai zo wajen Allah yana bauta. Saboda haka laqad asahum.
Laqad ahsahum wa addahum adda.
Laqad asahum, ai Allah ya ƙididdige kowa, ya san inda yake. Wa'addahum, ya ƙirga su addan filla filla, wane dan wane ne a gari kaza, yayi zamani kaza, yayi abu kaza, ya samu dukiya kaza, ya mutu. Wane dan wane ya kafirce a gari kaza, ya fanɗare, ya yi iyakacin abin da zai iya. To sannan kuma ya yi iyakacin abin da zai iya, to shi ma ya zo gari kaza ya mutu.
Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda.
Wa kulluhum, dukkan wa'annan da muka ambata, atihi, za su zo wa Ubangiji yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, farda, kowa shi kadai. Yanda ka zo duniya kai kadai, haka za ka koma lahira ma kai kadai.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Amma innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka masu kyawu, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah zai sa soyayya a tsakaninsu. Ku duba yanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wato saboda allazina amanu wa amilus salihati, ku duba yanda Allah ya sa soyayya a tsakaninmu. Ka duba yanda Allah ya sa zumunci a tsakaninmu. Ka duba yanda Allah ya sa son juna a tsakaninmu. Dama ba dangin iya, ba na baba, ba sanayya, sai ku haɗu da mutum a wajen wa'azi, ku canza waya, ya koma garinsu, ya tuno da kai, ya yi maka addu'a ala zaril gaibi, ya da ka dawo, kai ma ka yi masa wannan, ka zo garinsu, ya saukar da kai, ya yi maka ni'imomi, ya zo garinku, ka yi saukar da shi, ka yi masa ni'ima, ka ga kaman uwa ɗaya uba ɗaya. To dama wanda ya yi imani da Allah, ya yi aiki mai kyau, to Allah zai sa musu soyayya a tsakaninsu. Kamar yadda alhamdulillahi Allah ya sa mana soyayya a tsakaninmu. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda.
Innama yassarnahu bilisanika. Ya manzo Allah, mun sawwake wannan Alqur'ani ta harcenka, harcen Larabci, litubashshira bihil muttaqina, domin kai wa mutanen kirki taqiyai, kai musu albishir za su shiga aljanna. Babu harce a duniya wanda yake da faɗin harcen Larabci.
Babu harce da Allah ya tsare wasu harussa ba su shiga ciki suka gurɓata shi ba kamar harshen Larabci. Domin harshen Larabci ya samu Alƙur'ani. To saboda haka Alƙur'ani kuma gagarau ne. Duk yanda ka yi da ɓata kalma da rikita kalma, in an zo a Alƙur'ani za a same ta daidai. To saboda haka za ka ga in ka je kamar irin su ƙasashen Larabawa, za ka ga Arabiya fusha daban kuma galgaliya daban. To saboda haka sai su yi ta galgaliyar su, wannan yaren kasuwa ne. Amma in an zo yare na harce mai zurfi, sai a komo kan Arabiya fusha mai wato wanda Alƙur'ani yake tsarewa. Kuma yadda kalmar Alƙur'ani take jawuwa, ka narke ta, ka yi amfani da ita ta daga masdari zuwa fa'ili zuwa maf'uli zuwa maf'ulun bihi zuwa wane ne, duk ka narke ka yi yadda ka ga dama da shi. Ba harcin da za ka samu ya zama haka sai harcen Larabci. Saboda haka Allah ya zaɓi harcen Larabci ya aiko Alƙur'aninsa da shi. Duk musulmin da bai koyi Larabci ba, ba cikakken musulmi ba ne, domin ba a sallah da wani yare sai harshen Larabci. Allahu akbar Larabci ne, sami Allahu liman hamida Larabci ne, rabbana wa lakal hamdu Larabci ne, tahiya Larabci ce, sannan Fatiha da sura duka Larabci ne, assalamu alaikum ma Larabci ne, to subhanallahi wa bihamdi Larabci. To me zaka ba yadda zaka yi sai kai Larabci. To Larabcin na ya kamata kai ka kyautata shi. Yawa, kar ka zo kana yabo alhali ka canza wasu la yabonka ya zama zagi. Yawa, ko kuma ka faɗi wani ɗirkaniya abinda baka sani ba. Ka je ka karanta Fatiha a gaban malam. Ci akramakallahu, ni fa muna yara mun karanta Fatiha, abun ga yara sun yi yawa, malamin ma ba zai lura ba, ga yadda aka karantar da mu. In ka ce alhamdulillahi, sai ce a'a, ba dillahi ba, lillahi ne. To a gyara maka, ka gyara ka iya, shikenan. Iyyaka na'budu, ba iyaka kawai ba, iyaka da ainihin wato maddansa da shaddansa da komai, ba iyaka ba, iyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan ka koyi kuma faɗin dadun, domin babu harshe a duniya wanda yake da da sai Larabci. To duk wanda kaga yana furta wala dallin amin, to ya koyi da'in ne, domin babu da a harcinka. Idan da Fulatanci zaka karanta sai ka ce wala balina amina, da Fulatanci wala balina. Idan da Hausa ne sai ka ce wararari. To wararari na ai warari yake ne. Allah ya sauka. To sai ka koyi dadun din ka iya ya zama wala dalin. To shine zaka iya kenan. Inna ma yassarnahu bilisanika, mun sawwake Alqur'ani ta harcinka na Larabci, litubashshira bihi almuttaqin, don kai wa muttaqiyai, wato masu rabauta da imani da aiki, wato kai musu albishir. Wa tunzira bihi qauman ludda, sannan qauman ludda, mutane fanɗararru kuma, tunzira bihi, kai musu gargaɗi. Wallahi mutum ya fanɗare je lahira zai samu matsala. Saboda haka tun da wuri ka gyara a nan duniya, ka tabbatar da menene ya kamata ka bauta wa Allah da shi, ba ka riƙa bauta wa Allah da ka ba. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Wa kam ahlakna qablahum min qarnin, qarnin qurun. Hakika kafin Larabawan Makka su zo su yi ta shishigi suna ta ɓata ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai mun halaka karnoni da yawa, wato al'umomi da yawa waɗanda suka gabata, wanda annabawansu suka zo wajensu kuma suka ƙaryata su, suka ƙaryata manzanni, mun halaka su. Ka duba yadda aka yi wa mutane Annabi Lut, ka duba yadda aka yi wa ambaliya wa mutane Annabi Nuhu, ka duba yadda aka aiko iska wa Samudawa, ka duba yadda aka yi tsawa wa Adawa, ka duba inda aka yi wa Fir'auna aka dulmuyar da shi cikin ruwa, ka duba yadda aka yi wa su Hamana da Ƙaruna aka sa ƙasa ta kama su.
Tafiyar da su suna ta nitsewa cikinta. Kowanne ƙuruni an halaka su da yawa qablahum, kafin ma zo su karyata ka. Amma kai annabin rahama ne, saboda haka karka damu idan suka karyata ka, kayi haƙuri, wanda ya musulunta ya musulunta, sai ranar da muka gamu da su ne za mu haɗu. Hal tuhissu minhum min ahadi? Yanzu cikin wayanda aka halarta din aka halaka akwai wanda kake jin motsin sa ma? Am tasma'u lahum rikza, ko kafan takalmin wani kana ji? Rikza shine in ana tafiya ka ji saraf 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 ɗin nan. To yanzu akwai ma wanda kake jin ma ko motsin sa? Wato kenan karin magana ne na larabci a ce ko motsin takalmin sa ba a ji, ma'ana ya ɓace kenan, ba a san inda yake ba. To ai an halaka su, in ba ma alqur'ani ya dawo da labarin su ba ma wa zai ji su, wa zai san su, wa zai san inda suke? Ai sun tafi. To wallahi al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun samu rahama. Ka yi ta abin da ka ga dama, wani ya yi aiki irin na mutanen Ludu sai a bar shi, wani ya yi aiki irin abin da Samudawa suka yi sai a bar shi, wani ya yi aiki irin abin da Adawa suka yi sai a bar shi, wani mai mulki sai ya yi irin na Fir'auna sai a bar shi. Don me? Don addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace to dai sai dai an zo za a kama su dai, a zo dai a dai a bi su dai a gani ko za su tuba, saboda su ne al'umman ƙarshe, su ne al'umma da ake musu fata ummatan wasaɗan, al'umma ta tsaka tsakiya, ukhrijat lin nasi, wanda aka fitar wa mutane su yi koyi da su, watakila su samu dama su musulunta ko kuma su tuba. To ana ta mana talala, ana ta mana talala, mu ba za mu yi ƙoƙari mu ma mu kamanta ayyuka masu kyau, mu kamanta tuba da istighfari ba. To alhamdulillahi, sura ta ƙare, mun ji abin da ta karantar da mu. Allah ba shi da ɗa kuma bai riƙi ɗa ba, kuma mun ji tarihin magabata tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam har zuwa kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su Annabi Isma'ila, su Annabi Idrisa, duka mun karanta su a cikin wannan sura. An kawo misalin Allah mai tausayi ne, idan ya aiko ka cikin mutane kana shugabanci sai ya tausaya maka, sai ya baka faffaɗar zuciya yadda za ka riƙa yi wa mutanen tunani. Idan kuma ka ce wayonka ne, sai Allah ya barka da wayonka. Kuma wallahi ɗan adam ka gan shi ko ba za ka iya masa ba. Idan ka yi alheri ya ce ba ka yi ba, idan ba ka yi ba ma ya zage ka, idan ka yi ma ya ce ka. Kuma ma yanzu ma a demokaradiyya ma ya ce akwai ƴan adawa. To duk yanda kai shugabanci sai ɗan adawa ya yi maka tsiya, babu yanda za ka yi ku shirya da shi. Domin me? Idan akan kujera ne shi yake so ya zauna kan kujera, sai Allah ya ɗora ka akan ta taram, to ba abin da zai yi, maimakon ya yi maka addu'a ku faɗi tare ku tashi tare ku yi wa al'umma aiki, sai ta maka fatan wai kujerar ta rushe shi ya zo ya hau. To saboda haka wannan hasada ne, hasada ba kyau, kuma hasada tana cinye ayyukan mutum. Da ka fara hasada wai an roɗe ka an ce to ai adawa ne, ai ya halatta ai adawa. Wallahi bai halatta ai adawa ba a musulunci, domin adawa gaba ne, adawa hasada ne. Don me za ka yi wa mutum hasada? Don Allah ya ɗora shi akan matsayi, sai ka zo ka taimake shi, ko kuma a'a ka tsaya ka riƙe wani wurin, kai ma ran da abun ya juyo kanka kai ma ka yi ta bundun bundun yadda za ka yi. In shi yau ne watakila baka sani ba gobe kai ne. To ran da ka dawo kuma sai ka yi ta faɗan abin da da ka cewa wane ya yi, kai ma sai ka ninka shi. Ka gani? Ya samu shugabanni da yawa. Wani ya ce in na zo zan muku kaza, ba a yi muku kaza ba, abun kun zama abun tausayi, an wulakanta ku. Da ya zo sai ya kasa mana kaza, sai kuma ya wulakanta mutanen, sai kuma yanzu muka zama abun tausayi, sai kuma ya rasa yadda zai yi. Ah, to a sai kenan da bai faɗa ba da yanzu duk abin da ya sai ta godiya. To dama mutum ya yi iyaka ce zan muku, zan muku, zan muku. In ya yi ma yaya aka ƙare, balle idan bai yi ba. To kuma kowane mai mulki da sa'ansa. Idan wani ya hau gwamna, to in bai yi sa'a ba sai a yi corona. Corona kuma ba kuɗi, ba kuɗi kuma ba aiki, corona ba walwala. To sai ɗan adawa ya samu bakin magana. Ai mu lokacin da muke, ai mun yi a lokacin da kuke naira nawa gangan man da kuke sayarwa yake?
Yanzu kuma da aka tsaya ma ba mai sayan abu da kayanka, mutum ya dafa tuwo ya kai kasuwa ya bai sayar ba, ya sadakar wa almajirai ba shi ba, ya dawo da shi gida ba wanda zai ci. Haka dai fa mulkin ya dawo kwanakin baya bara. Abun ya tsaya cik, duniyar ma ta tsaya cik. Yahudu ya tsaye da ita wuri ɗaya, aka ce by the year 2000 and, and, by the year 2021 wai za a yi world strike, duk duniya za ta tsaya, ba tattalin arziki, ba walwala, ba ci, ba sha. Wai haka suka yi plan. Kuma wani kafiri ya zo ya fito yana faɗa da bakinsa, ya ce tun daga watan January na 2021 ga abin da za su yi. Sai aka zo plan ɗinsu ana faɗa. Kirista ya ce suna so su kashe mu, su Yahudawa, Allah bai yadda ba. Suna so su rufe masallatai, suna so su rufe cocuna, suna so su rufe kasuwanni, suna so su rufe komi, suna so tattalin arzikin duniya ya tsaya, ya zama sai su kaɗai suke yi. Mala ya ce wai cika-cikan corona guda huɗu ne. Yawa, na ɗaya 'yan siyasa, na biyu doktoci, na uku 'yan jaridu, na huɗu a lauyoyi waɗanda suka iya lauya magana su ce akwai corona ba ta yi kaza kaza on your kaza section 2 and 3 4 5 6 kaza kaza. Dokta kuma sai zai tsaya maka ce in ka taɓa buta kai alwala ma za ka kamu, in ka yi sujada wani ya sujada ma za ka kamu, in kuka shiga kuka yi numfashi a sahu ma za ka kamu, idan kuka yi musafaha da juna za ka kamu. Sai mutum ya je ya wanke hannunsa ya kulle kansa a gida. To wanda yake sai ya fita ya samu, shi kuma ya zai yi? Ba yi da pension, ba yi da gratuity, ba yi da yadda zai yi je wani alert, ba abin da zai, to ya za ka kulle shi? A Lagos ba an fara kawo musu ba, wai sai a buga ɗakin kawai kana kulle sai a kawo maka burodi guda biyu. Burodi da ni da matana da ‘ya'yana mun kai 20 a ɗaki, ka kawo burodi guda biyu, wa zai ci wa zai bari? To fa sai suka fara jifansu da burodin ba. In ka kawo ce ole ole, sai jifa da burodi. Suka ga ba zai yi ba, dole suka buɗe mutane. To wani abun sai ka ga haka. To ai dole ka yi wa mutum uzuri da ya shiga irin wannan matsala. Kai ɗin kanka ma ya kai da tattalin arzikinka balle gudanarwa. Kai kanka yadda gidanka ya shiga lokacin corona, wallahi wasu sun rasa abin da za su ci. Akwai ma wanda yunwa ya kashe su.
Da yawa.
To To saboda haka don Allah a ji tsoron Allah.
Da yawa akramakallah.
Za mu shiga sabuwar sura insha Allah Tabaraka wa ta'ala, suratu Taha. Kuma suratu Taha ita ma a Makka ta sauka, ita ce sura ta 20 daidai a tsarin surorin Alkur'ani, kuma sura ce ta Makka. Za ku ji tauhidi tsintsa, kuma za mu ji ga abin da take karantarwa. Hiya 135 aya. Suratu Taha sura ayoyinta 135 ne. Aya 135. Wa mawdu'uhar ra'isi, malam ya ce abin da take karantar da mu, inna dinallahi yusrun. Lallai addinin Allah abu ne mai sauƙi. Wallahi duk wanda kaga yana wahala a addini, to ya sa wa addinin wani abun da babu shi. Ka ce ka ɗauki lazumi da safe, sai ka yi lazumi, sai ka yi kaza kaza, idan baka yi ba ka fita daga ɗariƙa, in ka yi in baka je zikirin juma'a ba sau uku sai ka je an jaddada maka. Daga duk wannan ba addinin musulunci ba ne. Dinullahi yusrun, addinin musulunci ai addini ne mai sauƙi. La mushaqqata fawqa daqa fihi, babu wata wahala wanda in an baka abun wai zaka kasa. Yanzu sallar asuba ne da wahala, ko na azhar, ko na la'asar, ko sallar magariba ne da wahala, ko sallar isha, nafiloli ne da wahala, ko kuma a wannan azumi duk da ranar da kuma ba muna yi ba, wa muka ji a Jimeta ya mutu, ko a Yola azumi ya kashe shi, ko a wani gari an faɗa rediyo, da sun samu da sun faɗa. Da za ka ji a BBC ana ta faɗar wakilinmu na gari kaza ya ce yanzu rana ta yi yawa, mutane har sun fara mutuwa, mutum kaza suka mutu, to ka gaya mana ka yi hira da waye waye waye. A cikin rediyo za ka ji ana.
Dama su wai labarin sharri shine labari. Labarin an yi noma an samu arziki, a'a, wannan ba labari ba. Labarin wani ya taimaki wa babansa, ya nome gonan baban, baban bai fita ko ina ba, saboda haka ya kawo buhunan masara da buhunan gero da shinkafa ya baya uban, shi ma wannan wai ba labari ba. A'a, gwamnan jiha ya taimaki mutanensa, ya yi musu kaza da kaza, yanzu kowa yana murna, shi ma wannan wai ba labari ba. Amma wani ya mari mamansa ko wani ya mari ubansa, yawwa, da ya mari uban dogo ne ko gajere, sai ya ce to sun kuwa yayi ya mare shi ko tsalle yayi ya mare shi, kaza kaza. To ka gaya mana, ka yi hira da ɗan ne, to wai kaza, haka dai za ka ji labari. Kafofin labaran sharri wanda banda tonon asiri ba abin da suka iya. Kuma wallahi duniyar ta Allah ce, ba su isa ba. Mai sallah kam sai yayi, yau ba yanda za ka yi da shi. Mai azumi ma sai yayi. Idan mutum yana da kuɗi ya shekara yana nema, wallahi lokaci yayi sai ya ware ya ce wannan na Allah ne, wannan nawa ne, wannan sai ya ɗauko na Allah ya bayar wa bayin Allah wanda Allah ya ce ya ba su. Ba dangin iya ba na ba, ya ba su saboda Allah. Banda kyautar da zai yi, banda sadakan da zai yi, zakka ya fitar ya bayar, Allah ya tsarkake dukiyarsa. Wani kuma bai san iyakacin dukiyar ba ma balle ya fidda zakka. Idan ka ce eh to wasu malamai suka ce wai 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 akar makallahu wai naira ba zakka ko? Sai mu ce yi, da yake an auri uwarka kam sadakinta kuma da naira aka yi, kuma auren bai yi ba, don haka kai shege. A'a, ya za ka bai haka? To abinda ba a zakka da shi ba zai zama nisabi, abinda bai zama ba zai zama sadaki ba kuma. Yawa, abinda ba a zakka da shi to ba a sadaki da shi. To tunda sadakin uwarka ba zagi nake yi ba, amma da naira aka yi, ko ba haka ba, ko ba da naira ba, to kenan kana so ka ce auren ba sadaki? To wallahi naira wakiliyar zinariya ce, wakiliyar azurfa ce, ana fitar mata da zakka. Sai a kimanta naira nawa za a sayi zinariya da shi, naira nawa za a sayi azurfa da shi. Idan ku mutanen azurfa ce, ku yi kiman kuɗinku da azurfa ku fidda zakka. Idan ku mu Najeriya mu mutanen zinariya ne, don ana samun zinariya, sai mu ce to zinariyan ma yanzu America sun soko dola, sai ce dola yana sayan zinari kaza, naira kuma tana sayan dola akan kaza. To shikenan, naira kaza ta sayi dola da za su iya sayan zinari kaza, zinari kaza kuma ya kai dinari 20, saboda haka ya kai nisabi. Don kana da 1,500,000 suka shekara, sai ka fitar musu da zakka, don za ka iya sayan dinari 20 da su. Kullum ana kiyasi ana fitarwa. To wannan addinin Allah, dinin lahi yayi surun, ba abin da zai. Wal maqsudu, abin da ake nufi da addini, ittiba'ul ma'murati, ka bi dai umarnin Allah kawai, washtinabun nawahi, sannan kuma duk abin da aka hana ka bari, bi qadari daqa, da gurgudun wato iyawa. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha tana nan. Kai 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 yanzu an ce ma in kaga zaka mutu ka fara ganin wasu mala'iku mala'iku aljanu suna tafiya saboda azumi rana ɗurar ruwa kawai. Ka sha ruwa sannan ka samu inuwa ka kwanta. Idan azumi ya wuce cikin damina ka rama ɗaya. Kar ka yadda ka mutu don azumi, kar ka yadda ka mutu don wani abu. Wala tulqu aydiyakum ila taluka, kar ku yadda ku kashe ku jefa kanku cikin halaka. Azumi sauƙi ne, in za ka iya ka yi, in ba za ka iya ba ka bari sai lokacin da za ka yi kai. To addinin Allah mai sauƙi haka. To shine wannan sura take karantar da mu. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Tanzilan.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Ar-Rahman.
الرحمن على العرش استوى.
Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Ubangiji mai girma ɗaukaka ya fara wannan sura da huruful muqatta'at. Fa ha, kuma wannan da'un da ha'un ba a ja. Haka kamar yadda Allah ya karanta fa ha, tahan nan an yi ta magana a kai. Shin sunan Allah ne ko kuwa sunan manzon Allah ne? Don wasu suna kiran annabi ma Taha. To wasu ka ce sunan annabi ne sallallahu alaihi wasallama, amma fassara ta Ahlus sunna da waɗannan kalmomi guda biyu, ta'un da ha'un, Allahu alam bi muradihi bi dalika. Allah shi ya san me yake nufi, domin bai gaya wa annabi ya fassara mana ba. Wani malami Abdullahi dan Abbas ya ce ta'un da ha'un sun maimaitu cikin suran da yawa, cikin harufan da aka ɗauka aka rubuta suran da su. Saboda haka in kana ta baba na cewa wannan sura daga wajen Ubangiji take, ga ɗa'un an baka, ga ha'un an baka, kai ma ka har haɗa wata irin sura irinta ya zama kamar ta ba da ma'ana kamar ɗaha in za ka iya. Ba za ka iya ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ya manzo Allah, aka fara magana da shi. Ya manzon Allah, ba mu saukar maka da wannan alqur'ani ba ya Muhammad litashqa, don ka sha wahala ka zama marashin arziki ba. A'a, mun saukar maka da alqur'ani ne don ka da manzanci, don kuma ka tsara zamantakewar duniya, ka tsara zamantakewa ta lahira, kowa ya ji daɗi. Mun aiko maka alƙur'ani litas'ada, don ka rabauta ne, ka samu rabo a duniya da lahira. Illa taskiratan, wannan alƙur'ani an saukar maka da shi taskiratan, tunatarwa ne za ka yi da shi, liman yaksha, ga duk wanda yake tsoron Allah, in ka gaya masa zai yadda. Tanzilan, kuma abin saukarwa ne, mimman khalaqal arda was samawati ula. Wanda ya saukar da alƙur'ani shine ya halicci sammai, shine ya halicci ƙasa, shine ma ya halicci abin da ke tsakani. Don haka masanin menene yake faruwa a duniya da lahira da komai shine ya saukar da alƙur'anin nan don yayi daidai da rayuwar ɗan adam. Ar-Rahman alal arshi istawa. Kuma Allah don rahamansa, mai rahama ne da ya halicci sammai, da ya halicci ƙasa, da ya halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa, sai istawa alal arshi. Istiwa'i an yi magana da akan istiwa'i cikin surori guda biyar a cikin wannan alƙur'ani, ana nuna Allah ya daidaita akan al'arshinsa daidaitan da ta dace da shi. Don haka alƙur'ani manuwal ne na rayuwar ɗan adam. Manuwal shine idan aka ƙero mota sai a rubuto ta a haɗa ta da littafi. Littafin nan shine duk inda wani abu ya taɓa motar, in ka duba littafin za ka ga yadda za ka gyara shi. Shine manual. Sai littafin za a nuna maka nan za a riƙa zuba injin oil, nan za a riƙa zuba fetur, za a rubuta maka a cikin littafin da foton motar. In ka gani kuma kai kuma sai ka zo wajen motar sai ga an rubuta nan engine oil, nan kuma an rubuta fuel, wato petrol kenan. A rubuta nan kaza, in an zo sabis wannan plug ne, wannan kaza, ga salansa, ga abu kaza, ga inda zaka taba ta tafi, ga inda zaka taka birki, ga komai a rubuce. In kaga ta yi wannan ƙara kaza ne ta ake nufi. In ka ga ta yi nuna maleji kaza, to ka je sabis. To shine wannan manual ɗin na mota, to shi kuma manual ɗin ɗan adam alƙur'ani. Duk rayuwansa na alƙur'ani, duk rayuwanka yana nan a cikin alƙur'ani. Wallahi in ka kauce sai ka ga mutum ya fara samun wahalar rayuwa. Kamar dai yanzu ka samu manual na mota Toyota, sai aka ce maka nan injin oil ake zubawa. In za ka yi sabis nan ka kunce ya zube, ka ɗaure ka sake zuba sabo. Suka ce turawa kafirai kawai za su zo su ce mana ga inda za kawo kunun zaki. Ka ɗura kunun zaki a motanka, za ta tafi kuwa? Fetur fa, inda ake sa fetur a tanki, sai ka zo ka ce kafiri, ni ba zan bi umarninsa ba, kafirin banza kawai, kawo ruwa kawai.
Sai ka ɗauki ruwa ka cika a tankinka. In ma ba za ka je mana jin ba za ka wuce wancan runabout ba, za ka tsaya. To kaga kenan da ka bi ka'ida da ta. To haka Qur'ani, duk abin da yake wahal da mu da fitinunan ai kaucewa Qur'anin ne. Allah ya ce ga yadda za ka yi, kace a to ai mu ma ya kamata a samu wasu mutane su yi mana tunani, su zo su ne yan majalisu, yan kaza, su ce kaza doka ne, kaza ba doka ba ne, kaza a yi, kaza kar a yi, kaza ya zama kaza kaza. Haka ba na Allah ba ka so? A ba na so ba, amma dai a yi wa Allah dabara mana. Wai kuka ji ba, a yi wa Allah dabara. Allah da ya halicci dabara shine kuma za ka ɗauki dabaran kai masa, ya halicci ƙwaƙwalwanka. To ƙato ya tsaya ya yi maka tunani ya rubuta, ka ce wai wannan tunanin ƙato ɗin yana daidai da na Allah? Allah da ya halicce ka, ya san gabanka, ya san yawan jijiyoyinka, ya san yawan ruwan da ke gudana a jikinka, ya san yawan ƙasusuwanka da motsinka da shirin. Wallahi in an gaya maka daga wuyanka nan abin da ya shafa kanka, in ka ga hikiman da Allah ya yi ya ƙera ka ya mai da kai haka kana ta walwala, za ka ji mamaki. Da za a ce kowace kashi a fidda shi a ce kaga wannan na kaza, har zuwa inda aka samu wani akwati na musamman aka lulluɓe shi da wani abu, aka ɗauko ƙwaƙwalwa aka sa a ciki, aka ce kuma ita za ta sarrafa komai a jikinka, kuma aka ɗora ta a inda yake sama da kai, ba ɗora ta a ƙafanka ba, ba ɗora ta a gadon bayanka ba, ba ɗora ƙwaƙwalwan a cikinka ba, tana sama da kai. Wani abu yana taɓa ɗan yatsanka, sai jijiya ta baya ƙwaƙwalwa labari, sai ƙwaƙwalwa ta bawa jikinka labari ga wani abu ya taɓa ka, ko cinnaka ne ko me. Sai an yi wannan communication fa za ka ji abin da ya taɓa ka. Shi yasa wani lokaci mutum ya yi paralyze ma, sai in an taɓa shi ma ba zai ji ba. Wannan hanyar sadarwa zuwa ƙwaƙwalwa ya yanke. To kenan ba network kenan a jikinka kai. To tunda ba network kuma ba service, kuma watakila kai baka sayi abun ba ma, kuma ba sayan sa ake ba, Allah ne yake ba da shi. To saboda haka wallahi mu koma ga Alqur'ani, dinullahi yusrun, addinin Allah addini ne mai sauƙi. Amma mutum ya ɗauka wani abu ya ɗora kan addini, abun zai fito daban, ba halittan Allah daban, man-made daban ne, man-made law daban, abin nan God law kuma daban ne. To saboda haka ka gani, mu yi hattara, mu riƙa taka tsantsan da duniya. Wallahi akwai masu rudi a cikinta. Allah ya tsare. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. In tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wa in tajhar bil qawli, in ka tsaya kana bayyana magana ma ko kuma kana ɓoye ta, fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da kake asirtawa zuciyarka. Wa akfa, abin da ka ɓoye ma Allah ya riga ya sani. To wai ka tsaya kana ihu olo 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 olo, wai kai wai addini kake, baya jinka ne kake tsammani? Mutumin da yake wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, ya fi kusa da kai fa da jijiyanka wanda ta haɗa ƙwaƙwalwa da zuciya. Kafin ƙwaƙwalwa ta gaya wa zuciya buga don ki harba jini wuri kaza, wallahi Allah ya san me yake. Sai Allah ya san wannan labari, sai ya gaya, sai ya ba da wannan umarni. Idan kai motsi kana so kai shiru, wallahi sai Allah ya kawo maka shiru sannan kai shiru. Idan kana magana sai Allah ya kawo maka shiru kai. In kuma kai shiru sai Allah ya kawo maka yi magana sannan ka iya yi. Akwai wani fa yana zaune kawai sai ya fidda kuɗi ya ce bari ya kira yaro ya sayo masa kati. Sai ce yaro, yaro ya ce na ce zo ka sayo min kati. Ya ce to. Sai ya fidda kuɗi, da yaro ya tsaya ya zo ya ce, sai yaro ya ce wani iri? Sai haka ya kasa magana. Take ba. Shi ne ya zo yana gama ya ce ni kan na ga ikon Allah. Ni na kira yaron nan da hannuna, ni na ce masa abin da zai, amma da yaro ya zo ya tambaye ni ya ce wani irin kati, sai in yi magana. Yaro da ya ga babansa bai yi magana ba sai fashe da kuka ya je ga uwarsa. Ya ce baba ya ki magana, baba ya ki magana, jama'a ku zo. Iyayensa suka fito daga gida, yaya? Sai nuni. Me ya same ka malam?
Wallahi haka Allah ya kaddara. Bai ma magana. Sai ya fara duk abin da yake so sai ya rubuta. Sai da ya wuni ya kwana bai yi magana ba, Allah ya kawo masa magana, ya ci gaba da magana daga baya. Har wa'azi yake yi. Amma a wannan ɗan awowin da Allah ya kaddara ba zai yi magana cikin su ba, wallahi magana sa tsayawa ta cat. In yana son wani abu sai ya rubuta takarda ya bayar. Wannan ganin ido. To saboda haka kaga duk abin da ma sheganta kuma da ake yi raye-raye da shirme, ai rahama ce kawai. Mutum ya zo yana ta batsa, yana ta wani abu, ana bashi kuɗi, ya zama miloniya akan wai shi sama mata, wai mata su fito su yi sama. Mala Bakar Sani ya ce tun da matan nan suka yi sama wallahi ba su dawo ba har yanzu. Su dawo, ana ta roƙon su, ku dawo fa mata, ku zauna gidajen aure fa, kar ku je sama fa, ko sama mata. To kaga wannan ai Allah ya bar shi ne. Abinda Allah ya ce ka ce kar a yi shi sai abinda kake so. Kuma yana so ya fidda matan Hausawa daga ɗakunan mazajensu su zo su yi riƙa sharri.
Wa in ya mutu masu yake so su kai su binne a karama kallahu.
Eh, ina ganin haka ya kamata. In ya mutu a tara mata su binne shi. In tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allahu mai wannan iko da halitta na sammai da ƙasa, wanda ya daidaita akan al'arshinsa, wanda ya umarce mu da mu yi salloli biyar, wanda ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, shine Allah. Allah la ilaha, babu abin bautawa da gaskiya illa huwa, sai shi. Lahul asma'ul husna. Idan kana so ka roƙi Allah, Allah yana da sunaye 99 masu kyau, wallahi ka roƙe su da su. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim al-malik wal-qudus was-salam al-mu'min al-aziz al-jabbar, har zuwa ƙarshe 99. Ka dubi munasaban suna. In kuɗi kake so, ya Wahabu bani. In tausayi, ya Rahmanu bani. In ma menene mulki kake so, ya Azizu bani, ya Azizu, ya Azizu ka bani. In zaman lafiya kake so, ya Salamu ka bani lafiya. Duka sunayen Allah suna ne. To fad'uhu biha, ku roƙi Allah da sunayen. Wallahi in ka tsaya kana kulumboto a wajen roƙon Allah ba zai karɓa ba, amma ka roƙe shi da shi. Lahul asma'ul husna fad'uhu biha. Wa hal ataka hadithu Musa? Ko za mu tsaya? To kafin mu shiga, saura minti 5 kafin mu shiga tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya kamata mu tsaya gobe sai mu fara da hal ataka hadisu Musa. Shin labarin Annabi Musa ya zo maka ya kai annabi? Eh, ya zo. A ina? A Alqur'ani. Da aka ce yaya? To za mu fara gani wannan ya faɗaɗa labarin ma fiye da suran da muka wuto, wanda kawai aka yanki labarin kaɗai aka nuna mana. Wannan kuma ya faɗe shi sosai. Allah ya taimake mu. Na'am, in akwai tambaya sai man Salihu, akwai tambaya? Ko kowa ya gaji?
Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Shi da alarama Allah ya dora a kan mizani da kyawun ayyuka.
Amin.
Wannan darasi babban karantarwa mai faɗi da malam ya mana, Allah ya ba mu ikon riƙewa da yin aiki da shi.
Amin.
Allah ya tasirantar da shi a zukatan mu baki ɗaya.
Amin.
Akaramakallahu, wani ke neman ƙarin haske akan
Na'am.
jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Yake neman ƙarin bayani a kai.
To wannan ma baya cikin mutashabihati ai. Jannat, akwai jannatu adin, akwai jannatu lati tajri min tahtiha al-anhar. Wa aljanna ma'anansa gona. Gona da gidaje a ciki. Wato gidaje ne da cikin lambu, kuma shigifa, wato gidan samomi, sannan ƙoramu suna gudana a ciki, kuma Qutufuha daniya, ‘ya'yan itacen ga sunan a ƙasa-ƙasa, in kana kwance ma za ka miƙa ka tsinki ko ayaba ko mangwaro ko me kake so a gidan aljanna. In kana zaune, in kana durƙushe, in kana ba sai ka sha wahala ba. To wannan shine jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, yana nan a Qur'ani wurare da yawa. Na'am.
Sai kuma mai neman addu'a a sa shi cikin addu'a.
Amma kafin dai mutum ya tambaye jannatu adnin tajri, me ka tanada don a saka ciki? Ya kamata ka tambayi ya zan yi ibadan da za a sa ni cikin aljannan nan. Kar ka damu da yaya take, ka damu da in naje in shiga. In ka shiga, don an ce fiha ma la ainur ra'at, duk abin da kake tunawa a aljanna abun ya wuce haka. To duk ma mai kwatanta maka ita ma ba za ta kwatantu da garaje ba. Sai ran da ka tsunduma tsundum a cikinta za ka ci, ab, a sai haka take. To amma ai aikin alheri ne zai kai ka ciki. To aikin alheri nan ina hanyoyin yinsa, shi za ka dukufa nema. Yawwa, kar ka nemi wai yaya take ko a ina take ko waye zai shiga mu da ni da wa, aha, ka nemi yadda za ka shiga kawai. Yawwa, na.
Sai a sa shi cikin addu'a, akwai wani wanda yake so ya damfare shi, Allah ya fitar masa da haƙƙinsa.
Duk wanda yake so ya damfare ka sai ka ga dama, don wayo ma ya san naki. Ni akwai wani wanda ya bugo waya ce, aka maka lawo, yanzu ina bayansa. Na ce a'a. Ya ce ma yana kira na sunan mala Adamu, wallahi kwana biyu. Na ce kwana biyu, wallahi ai ni ne injiniya waye waye. Na ce a injiniya sanda aiki, ni ne almajirinka. Na ce to kuna aiki da abin da muke karantar da ku ko a can ko? Ce a'a, na samu wani abu ne na alheri, akwai wasu ma'adinai a Gombe za a saya, kuma na ga ya kamata in taimake ka, yanzu abin da ake so ka aiko da kuɗin waye. Na ce a ni fa ban taɓa kasuwanci ba tun da Allah yi. Na ce ka san ni kuwa? Ya ce a ƙwarai kuwa, ai ni a jeka da fari nake. Ya faɗi wata. Na ce to ni soja kuma, ka taɓa ganin soja yana saye da sayarwa? Ai soja kawai bindiga ne kawai ya sani. Ya gari abun ba zai yi. To kaga idan da ina da kwaɗayi zai ya ce duk in aika 60,000, in na aika sun tafi sai sake cewa in kama sito, in kama menene, in yi wane ne. An yi wa mutane damfara ta wannan hanyar waya da yawa. To balle ga ƴan yahu da ya samu katin ka kawai ya dinga zare maka kuɗi kenan ba gaira ba jiki. Sai mutanen banki suna tsaye suna ta gargaɗi, kar ka yadda a maka waya a ce daga banki ne, kar ka yadda. Duk mutumin da ya yi maka waya ya ce shi manajan banki ce, ka ce ƙarya ke, mu haɗu a banki. Don ƴan yahu suna nan su ba su da wani abu sai wayoyi ne da kwamfuta da mene, su cuci wannan, su cire kuɗin wannan, su yi. Wai shine da aka ce wai za a hana musu kayan noma, wani ya ce wai yaran su za su yi noma. Wani ya ce musu ƴan yahu ɗin ne za su koma daji, mutumin da yake cikin inuwa ya damfari mutum miliyon, sannan ka je ka ce ya yi shuka ya jira ya tsiro, ya sa taki ya jira ya girma, ya sake noma ya jira abun ya yi, sannan ya yanke ya buga ya ɗauko ya kawo kasuwa ya sayar maka kaci. Ɗan yahu, ai wallahi komin faɗin ƙasan ba za su iya noma ba. Mu kuma Allah ya hore mana akwai manoma a arewa, akwai kuma ƙasar noma. Abinda ake nema kawai taimako. Ina ma za mu samu gwamnati da za ta shigo mana da kayan noma irin na Amerika ko irin na China, yadda kana kan wani yar tractor kawai kana girbi, kana kan wata yar tractor kana shuka, kana wata yar tractor kana zana fuɗa, kana kuma a inuwa kake. Kuma na ga tractor mai AC, na da air condition. Yawa kana noma kana cikin sanyi ba gumi, sai ka je ƙarshen gona ka yi kwana ka dawo, zai maka shuka, zai maka girbi, zai zana maka kunya, zai cace maka, zai yi komai komai. Abinda ƙatti majiya ƙarfi 100 za su yi, kai kaɗai sai ka yi shi a wuni ɗaya. Da an kawo mana irin wannan, ga mu da ƙasar noma, ga mu da dausayi, ga geriyo nan, idan an kawo abubuwan harkar lambu, wallahi an dinga fidda abinci a nan sai mun buwayi Najeriya. To amma sai mutum ya zo sai ya ce wai shi kawai baya son noman, baya so a taimake shi hanyar noma, wai a bashi SA ko PA don ya ji alat.
Wallahi ran da alert ɗin na ya ƙare sai ka shiga uku. A baka wani abu kawai ka je a sai tractor, a baka mai tractor da trailer da kayanta a cikin trailer, ka je ka gani. Ko ba za ka yi noman ban kai wa wani za ka samu kuɗi. Ga abubuwa da yawa. Wallahi duk wanda yake so ya taimake ka, ya taimake ka da yanda za ka yi, ba ya taimake ka da kullum ka ga alert ɗaya na gani, gobe ma to alert ɗin nan ba ina ce yana da rana. A ranar ba a yi alert ɗin ba, ya za ka yi? Kowa yana so a bashi SA, kowa yana so a bashi PA, kowa yana so a bashi kaza. To waye noman da kiwon kuma wa zai mana? Don Allah mu karkaɗe abin nan ƙurar da ke jikinmu na wahala, kawai mu koma yanda gargajiyarmu yake, mu haɓaka tattalin arzikinmu, mu rabu da wani man fetur da iskanci. Ita gwamnatin kam ya sa ba ta noma ne ma? Gwamnati ta buɗe gona na kilomitoci, ta sayi turaktoci, ta ɗauki ma'aikata su je su yi. Wallahi ran da gwamnati ta yi girbi ba don yunwa ba. Ba yanzu ba fara ba. Ina lambun gwamnati? Mu lambun gwamnati ma yanzu an mai da shi gidan sinima a garinmu. Saboda haka muna da hanyoyi, amma dai wa zai mana jagora? Kowa kama kowace gauta. To Allah ya sawa. Na'am. To sai addu'a ko? Mai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يسر لنا أمورنا كلها يا حي يا قيوم يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka taimake mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kare mu daga sharri masu sharri, ka haɓaka tattalin arzikinmu ya Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka kyautata mana rayuwarmu ta addini. Ya Allah, ka ba mu damar mu bauta maka, mu shiga aljanna firdausi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.